نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, inda aka fi sani da masallacin Miyatti, da ke nan fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a irin wannan dare na Litinin karewar inin Lahadi, wanda yau muna 18 ne ga watan Rajab, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 20 kenan ga watan biyun Grigori 2022. Jama'a, kamar yadda waɗansu sun sani, waɗansu kuma sun gani ta kafofin yada bayanai cewa muna da babban baƙo, ɗan uwa Malam Ibrahim Umar Adam Disina, wanda ya kawo ziyara wannan gari ba don ya zo ya gabatar da lecture ba, amma muka yi babban kamu. Da haka muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya alkhairi da albarka cikin wannan majalisi da za a gudanar a yau, sannan kuma ya ba wa shi malam ikon isar da saƙonni da yake neman ya ɗarsa mana a cikin ƙwaƙwalenmu da zukatanmu domin amfananmu da amfanin rayuwarmu. Kamar yadda jama'a da yawa sun sani waye Malam Ibrahim, duk da cewa ba zan cika ku da wani abu ba sai daga baya, saboda kada ya noke ga waɗansu abubuwa. To, taken da malam zai gabatar mana a wannan dare mai albarka shine "Me ka gabatarwa addininka?" Me ka gabatarwa addininka na Musulunci? Domin babu wani addini face addinin Musulunci. Inna dina inda Allah al-Islam. Da haka, ba tare da ɓata lokaci ba, saboda mu sha daga roman abin da malam ya taho mana da shi na tsaraba, zan juya akala da bututun magana zuwa gare shi. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya datar da harshensa gurin abin da zai isar mana ya zama shi ne daidai. Muna kuma maraba da baƙinmu, ɗan uwa Dr. Abdallah da kuma Dr. Abdallah. He ku rarrabe su. Allah ya sa mu dace. Waɗannan duk daga baya za su biyo baya insha Allah. Liyatafaddal Sheikh masruran mashkur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Bayan haka, ina ƙara mana sallamar Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan sallama da salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, salatin da yake ingantacce, nagartacce, tabbatacce a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba buɗaɗɗen salati ba ko mai buɗewa alfatihu. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora cikin abin da zan gabatar, ya sanya abin da zan faɗa, zan faɗe shi ne don neman yardar Allah.
Ya sanya albarka cikin abin da zan faɗa, ya zamto in daidai ne ya kama zukatanku, ya ba mu damar yin aiki da shi baki ɗaya. Ba na buƙatar na yi doguwar gabatarwa a nan garin, musamman a wannan masallaci. Kasantuwarku ƙannanmu, duk da kuna gabar da mu, kuna riga mu sallah da minti 3, wannan falalarku ce, ba za mu musanta ba. Kuma ni ba baƙo ne a wannan masallaci ba, saboda jagoran masallacin liman da kuma malamin liman, Malam Musa, duka amine ne ni gare ni. Gaskiya ne ba na zo da niyyar lacca ba ne ba, wani abu ne ya kawo ni da ya ce ba zan iya shigowa ban ce wa 'yan uwana assalamu alaikum ba. Kun san almajiri da ɗan uwansa almajiri ba shi da wani abin da zai baka kamar ya baka hanyar lada, hanyar samun lada ta hanyar ya ɗan baka dama ka ce wani abu. To wannan karramawa ce wacce mu a gurinmu mafi ƙololuwar karramawa. Ya fi a kama maka ɗaya babban ɗaki, a baka babbar mota, a baka wani abu na duniya. Don duk wanda ya ce zo, ka ce Allah ya ce, kai yi wa gata. Kai da ka zo ka ce ɗin ba alfarma ka masa ba, domin ya ƙara haskaka maka hanya, ya buɗa maka ita don ka samu dama ka ɗebi lada, ka sami yardar Allah subhanahu wa ta'ala. An ce na yi magana ko mun shirya zan yi magana akan ma za qaddamta lidinillah, me ka gabatarwa addinin Allah. Ga wanda ya saba zuwa tarukan MSS, ƙungiyar ɗalibai musulmai a mataki na ƙasa da ma mataki na jihohi, za ka ga suna yawan zaburar da mutane. Har ma akwai wani littafi na Sheikh Muhammad Hassan, ɗan ƙasar Misra, da ya yi wata lacca wacce mutane suka ganta a wancan lokaci a matsayin wato namijiyar lacca, ya saka wasu suka mai da ita littafi, ake karantar da ɗalibai wannan littafin saboda zaburar da su da kuma ma'anar da laccan ta bayar. Allah ya sani na manta bayanan da ke cikin littafin a halin yanzu, amma dai bayan Allah, wannan topic ko wannan jigo ko abin tattaunawa irin wannan abu ne wanda ya kamata ya yawaitu, a yi yawan a maimaita shi da yawa tsakanin mutane, musamman irin wannan lokaci da mutane suka ɗauka cewa gabatarwa addinin Allah wani abu shine ka yi magana. Yanzu nan idan wani ya faɗa abin da yake ba daidai ba a social media ne ko a guraren zama, wani lokaci ma ko daga mimbari, za ka ji babban abin da mutane suke zaburar da malamai shine malam ya kamata ku yi magana. Kamar musuluncin gaba ɗaya abin da ake so musulmi ya yi shine ya yi magana. Na'am, magana hanya ce daga cikin hanyoyin yaɗa addinin Allah. Ba za mu ce magana ba ta da amfani ba, ba za mu ce ba ta da tasiri ba. Aikin annabawa ne isar da saƙo ta magana. Fa zakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir, fa zakkir in nafa'ati dhikra wama alayka illa al-balaghul mubin. Ya ayyuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Waɗannan ayoyi guda huɗu a gurare daban-daban cikin Alƙur'ani umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar ta hanyar magana, ta hanyar zance. Amma abin da nake so in jawo hankalin 'yan uwana shine Yi wa musulunci aiki ko yi wa musulunci hidima ya wuce a tsaya a magana kaɗai, ya wuce kawai idan mutum ya faɗa shi kenan ya yi abin da ke kansa. Za mu fahimci haka idan muka karanci hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Imam Muslim ya rawaita cewa ku yi jihadi kan mashirikai da kawunanku, ku yi jihadi da dukiyoyinku, ku yi jihadi da harsunanku, in ji manzon Allah sallallahu. Ku duba nan gurin, sai manzon Allah ya haɗa harshe da dukiya da kuma kai, wanda ke gwada mana cewa lalle abin da ake buƙatar musulmi ya yi wa musulunci na hidima ya wuce magana kaɗai. Kada wani ya ɗauka cewa wannan zancen nawa ina karanta tasirin zance ne da magana da bayani da wa'azi. La wallah, abin da nake nufi da wannan zance shine zaburar da mu cewa kada mu tsaya a nan, mu ɗauki musuluncin ɗungurungum gaba ɗaya mai aiki da shi ta kowane ɓangare, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi kira cikin Alƙur'ani: ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa. Ku shiga musulunci ɗungurungum, ba wai ka zaɓi wani guri, gurin da bai maka ba, ko ka ga akwai wahala ka ce nan ban da kai. Wannan Allah ya faɗa mana ta'ada ne na Yahudu, haka suka yi wa addininsu riko da shi. Afatu'minuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd. Da wannan za mu fahimci lalle akwai jan aiki a kanmu wajen yi wa addinin Allah hidima. Bari mu ɗauko daga tushe. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su ne aka ce babu turbarsu, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa duk wanda bai bi turbarsu ba ko bai bi hanyarsu ba, ya kauce daga kan turba ta gaskiya, babu ruwan Allah da shi. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Duk wanda ya bi hanya ba ta mu'minan nan ba, babu ruwan Allah da wannan hanyar. Su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce in imaninka ba irin nasu ba ne ba, tsarinka ba irin nasu ba ne ba, babu ruwan Allah da wannan imanin. Allah ma bai yadda ka yi imanin ba. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Duk wani wanda zai yi wa musulunci hidima, a bayan waɗannan bayan Allah yake, domin suna da shaida daga Allah cewa su ne suka yi gaba tare da manzon Allah wajen gwagwarmaya tabbatar da wannan turba, hanyar Allah, addinin musulunci. Allah ya ce cikin Alƙur'ani: huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya ƙarfafe ka da irin taimako irin nasa, da irin agaji da gudunmawa irin tasa, ta hanyar waɗannan muminai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce kan wanda daga cikinsu, Sayyidina Abubakar Siddiq: illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Waɗannan mutane, ku ji yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta fitar da bayani a kansu, irin gwagwarmayar da suka yi wajen tabbatuwar wannan addini. Allah cikin Alƙur'ani a jere ya jero su su gida biyu, muhajirun da lansarawa, waɗanda dama su ne sahabban manzon Allah. Ko dai kai ɗan wani gari ne da ko maka ko wani garin da ba maka ba, kai hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai daga Maka ba kadai sunanka muhajir. Kai kuma in ɗan garin Madina ne ko kewayen garin Madina, matuƙar ka ba da gudunmawa wajen tabbatuwar wannan addini da ba shi kariya da tarban waɗannan mutane, Sunanka balansare. Allah madaukakin sarki ke cewa lil fuqara alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna. Ku duba a cikin yabansu da Allah yayi, sai ce wa yansuruna Allah wa rasula, suna taimakon Allah, ba wai da taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna taimakon addinin da Allah ya yarda da shi, suna taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da da'awar da manzon Allah ya zo da ita. Ba wai taimakon manzon Allah suke yi ta hanyar bashi abinci ba, ta hanyar yi masa kyauta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son bagas, baya son bilis, baya son na banza. Shi yasa kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya cin zakka sallallahu alaihi wasallam. Ai sadakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ci, baya cin zakka, ba kuma ya cin sadaka mata nafila. Yace dalili saboda ai Allah ya faɗa cikin Alkur'ani cewa zakka ana cire ta ne dan ta ɗan ɗaure dattin da ke iya samun dukiya lokacin da ake neman ta. Domin kun san ciniki, saye da sayarwa, an gina shi ne akan bugun hanci, an gina shi ne a wajen ɗan yi wa wani wayo. Albai'u mabniun al mushaha. Duk wanda ya zo kasuwa amma bai zo da wayo ba, sai ya zo da gabanci, idan aka bugi hancinsa ya sake kayansa a araha, aka cire ba a kansa, an ci halal. Saboda haka irin wannan bugun hancin sai Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. In dai aka ba da zakato shikenan, sai ta dan tsarkake dan abun da aka yi na badakala irin waɗanda ba a san an yi ba, ba wai ƙatotuwar ƙarya ko coge ko algus a cikin kasuwanci ba. Wannan kan sukan kwashe albarkar cinikin ne. Fa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa to ita zakar da ake samunta saboda ta dan daure dukiya, fa inna ma hiya min awsakhin nas, ai dattin mutane ne. Manzo Allah sallama ke cewa sai shikenan sai in zauna ni daga datti za a bani. Sallallahu sallama, kowane annabi cikin annabawa kana ya akulu min amali yadihi, fa inna nabiyallahi Dawuda kana ya akulu min amali. Ba wani cikin annabawa face sai da ya kiwon dabbobi. Har kai ya Rasulullah? Ce ƙwarai, kuntu ar'aha ala Quraishin, kuntu ar'aha li Quraishin ala qararit, ina yin suna dan biya na daloli, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ku ji irin yabon da aka musu, wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna. Mai taimakon Allah da gaske, mai taimakon addinin Allah da gaske shine musulmi na gaskiya, ba wai musulmi a baki ba, sai in an taɓa wani abu na musulunci ka gan shi yana rubuce-rubuce, yana zage-zage. Amma da za a yi kira a ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama. In kuwa in kuna so mu gwada akan mu gwada mu, in mun isa mu tara naira miliyan 1 yanzu a nan gurin za mu iya ko? Amma yanzu za ce man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, sai ga duk da yawan mun nan mun tara abin da bai wuce 10,000 ba. Ba kwa ganin yadda a masallacin Juma'a kullum ana jawabi sai ka ji ana faɗin sakamakon abin da aka tara, a ce masallaci kamar wannan an tara naira 10,000, bayan waɗanda suka zo sun fi 10,000. Kaga ko naira ɗaɗɗaya ba su bayar ba kenan. To ana taimakon addinin Allah ne ta hanyar zagewa aiwa musulunci aiki, ba wai a yi magana da baki kaɗai ba. Hakan nan malan sarawa da Allah ya tashi yabansu sai ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wannan ma za ku ga harka ce ta sun bayar, sun yi haƙuri, sun daure, sun ɓamɓara, sun bayar. Tun daga farkon zance a Alƙur'ani, Allah bayan ya yabe mu, ya yi kira akan tauhidi, ya ce a yi sallah, sai ce kuma a taimaka, a ciyar, a hidima. Addini baya tafiya sai da ɓamɓara daga abin da kake da shi ka bayar. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin Alladhina yu'minuna bil ghaibi, tauhidi, wa yuqimuna as-salata, sallah, ibada, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Saboda haka bayan Allah, wannan zai gwada mana cewa ashe yi wa addinin hidima lamarin ya wuce mutum ya faɗa a baki kaɗai. Yanzu wani lokaci ko taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi, babban abin da muka fi iyawa shine mai zage-zage, mai bakar magana. Wani ma a garin gyaran gida sai ya tsole idanu, a garin kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya je ya rikito wa kansa zunubi. Domin wanda ya je kone-kone ko ya yi kashe-kashe, musamman ma ga mutumin da ba shi da haƙƙi, wannan ba zai hana wai dan kishi ka ce Allah Maɗaukakin sarki ba zai bi kadin wanda ka cutar ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Imam Ahmad ya rawaita yake cewa wattaqi da'watal mazlum walau min kafirin fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ka ji tsoron addu'ar wanda ka zalunta ko da kafiri ne. Baka da wani lasisi da aka halatta maka ka zagi ko ka ci zarafi ko ka zalunci wanda ba musulmi ba, ko da kafiri ne. Fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab. Domin tsakanin ka da wanda kai wa haka, addu'ar wanda kai wa haka, babu shamaki a gurin Allah subhanahu wataala. Sahabban manzon Allah mun ji Allah ya musu yabo saboda irin ƙoƙari da gudunmawa da suka ta yi. Ko ba komai ba, bayan Allah, bayan sun haddace Alkur'ani, bayan sun yi ƙiyamun laili, su ne masu ba da zakka, su ne waɗanda in za a je yaƙi, tunda a lokacin babu wani grant ko wani budget ko wani ajiyayyen kuɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da shi ko daular musulunci ke da shi, sai in za a je ne manzon Allah ya tsaya ya kira. Kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba taɓa samun lokacin da aka yi kira ko ba a samu ba. Har irin lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, lokacin da babu kuɗi a hannun mutane, babu wadata a hannun mutane, amma a lokacin ne mawadata irin su Sayyidina Uthman suka yi bajinta dan Allah, wanda har ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man jahaza jaishal usrati fa huwa fil janna. Duk wanda ya ba da gudunmawa irin wannan wajen shirya wannan gagarumar runduna ta lokacin kunci da wahala, ba abin da ya fi dacewa da shi in banda gidan aljanna. Waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana, kamar da Imamu Tirmidhi ya faɗa, haka kawai sai aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Abubakarin fil janna, wa Umarun fil janna, wa Uthmanu fil janna, wa Aliyun fil janna, wa Sa'adun fil janna, wa Sa'idun fil janna, wa Abu Ubaidata fil janna, wa Talhatun fil janna, wa Zubairun fil janna, wa Abdurrahman ibn Auf fil janna. Rawahu Tirmidhi daga an Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhu, shi rawaito wannan hadisi. Abinda malamai suke cewa, cikin waɗanda aka yi wa albishir da aljanna guda 10, duka bakwai daga cikinsu ƙasurguman masu kuɗi ne. Sayyidina Abubakar dai kun san kuɗinsa, Sayyidina Usman kun san kuɗinsa, Sayyidina Umar shi da kansa yana cewa wato kasuwanci da saye da sayarwa ya mantar da su wasu abubuwa daga ba su ribaci zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sosai ba, yayin da aka faɗa masa wani abin da bai sani ba. Ɗan kasuwa ne. Sayyidina Aliyu baya cikin dangin 'yan kasuwa. Shi kuwa Sa'ad ibn Abi Waqqas shi da kansa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Makka, ya Rasulullah, ka san ni mawadaci ne, faqad alimta anni dhu mal. Kai ka san a ce har mutum da kansa ya ringa cewa kansa mai kuɗi, ka san kuɗi sai ya kai kuɗi, a kuma gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ibn Abi Waqqas, bakwai daga cikin su duk mawadata ne. Shi yasa sahabbai, saboda yadda suka ga suke yin aiki da kansu, ghibta da hasada, farar hasada ta kama su, suka ce ya Rasulullah, dhahaba ahlud duthuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suna abin da muke yi, Suna sallah irin tamu, suna duk abin da muke yi, amma suna yin abin da ba ma iyawa, ba mu da shi balle mu cire mu bayar. Kai ka san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba na wasa ba ne ba. Kada in cika ku da magana ko in ta shimfiɗa doguwa ban je inda nake so in dira ba. Bayan Allah, da wannan za mu fahimci lalle sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zagewa suka yi wa addini hidima. Shi ya saka Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yake cewa khairun nas man yanfa'un nas, mafi alherin mutane wanda ke amfanar da mutane, ya zamto muta'addi ba lazim ba, ba wai kawai shi rayuwarsa kansa kaɗai ya sani ba, baya ƙoƙarin tasiri ko ya amfanar da mutane, wannan bai zamto cikin waɗanda suka fi alheri ba. Kuma Allah madaukakin sarki mutum ɗan gwagwarmaya yake so, mai ƙoƙari da hidimta ma al'umma da ba da gudunmawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa al-mu'minu ad-da'if al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu min Allah ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kulli al-khair ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wa la ta'jaz. Al-mu'min al-qawiyyu, mu'mini mai ƙarfin dantse, mumini mai tasiri, mumini mai fikira, mumini mai abin da zai ba wa musulunci, mumini mai basira da hangen nesa, mumini wanda yake iya ba da gudunmawa, khairun ya fi alheri a gurin Allah akan muminin da yake talaƙoƙo, lange-lange, mai rauni. Wa fi kullin khair. Kada ne waɗanda ba sa ba da gudunmawa su ɗauka cewa gaba ɗaya an soke su ne. Cikin duka biyun akwai alheri, amma fa ihris ala ma yanfa'uka, maƙalƙalewa duk wani abin da ka san zai amfane ka. Wasta'in billah, ka nemi taimako a gurin Allah. Wala ta'jaz, kada ka gajiya. Wala ta'jaz, duk wani abin da zai hana ka yin ƙoƙari da dagewa da ba da gudunmawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da kai addu'a, maza maza nemi tsari da shi kada ma ya zo kusa da kai. Alwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wa a'udhu bika min al-ajazi wal kasali wa a'udhu bika min al-jubni wa min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Ya Allah, ina neman tsari a gurinka daga talauci. Allah karɓa mu da shi. Wani ke cewa wai rukunan kafirci guda huɗu ne, bayan da za a haɗa wa mutum abu huɗu sai ya zama arne. A baka talauci, a baka jahilci, a baka hasada, a baka girman kai, duk a haɗa maka. Ta ina imani zai shigo? A zai wahala. Bayan Allah, da kuma lalaci da gajiyawa. Menene bambanci tsakanin lalaci da gajiyawa? Lalaci shine abin da za ka iya amma ka kasa yi. Al'ajiz kuma shine ya zamto kana so ka yi wani abu amma ba ka da hanyar da za ka iya. Wannan ma musiba ne. ولم أر من عيوب الناس عيبا كنقص القادرين على التمام، إذا لم تستطع شيئا فدعه وجاوزه إلى ما تستطيع. Kada ka yadda musiba ce a ce gashi kana so ka yi abu kaza amma ba za ka iya ba. Kamar yadda musiba ce a ce za ka iya abu kuma ka gagara iyawa don sakaci, don rashin kulawa, don lalaci. ‘Yan uwana, idan ka dubi rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda su ne madubi ga kowa a cikin muminan baya, domin an ce mu so su, ba a ce mu so su ba sai dan sun yi abin kirki. Ba umarnin Allah kanmu ba kenan. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa daga cikin su zaka ga ya ba da irin tasa gudunmuwar. Da ya ce na ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma na yi bayanin irin ƙoƙarin da suka yi, yanzu kusan kowa Ya tara hankalinsa guri guda, yana so, yana ƙagara, yana cikin ƙagarar sanin cewa shi ma wace irin gudunmawa ya kamata ya bawa addinin Allah. Kaga Allah Maɗaukakin sarki bai yi mutane duka ɗaya ba, kowa da irin gudunmawar da zai iya bayarwa. Amma akwai gudunmawar da ba a so a ce musulmi baya yi ba shi a ciki, ita ce gudunmawar da'awa. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da lasisi wa kowa cewa ballighu anni walau aya wa haddisu an bani isra'ila wala haraj faman kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kowa ya isar da abin da ya sani ko da aya guda, amma abi a hankali, kada ka je ka ce abu sunna ne alhali baka da tabbacin sunna ne shi. Kada ka yi ƙarin gishiri, kada ka yi ƙarin miya, kada ka yi ƙarya wa manzon Allah. Dan wanda yi wa manzon Allah ƙarya a wata ruwaya, bana Allahu lahu baitan fi jahannam, Allah ya alƙawarin gina masa gida a jahannama, inji manzon Allah. Dan ƙarya wa manzon Allah babban abu ne, kada mu yi wasa. Manzon Allah da kansa Allah ke cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadnahu bil yamin. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa abin da ba a ce ya faɗa ba, da Allah ya kama shi. Idan za a kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ya ni ina ya kai. Wannan ma wata guduma ce da kusa da aka buga akan mu masu kira zuwa ga Allah da ƴan uwana, mu ringa taka tsantsan. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi al-kadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Duka ayoyi ne da suke isar da sako cewa mu shiga taitayin mu in za a yi da'awa to a ringa faɗin abin da Allah yake so da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yake so, kuma bisa ilimi. Saboda haka bayin Allah, domin daga zaran abu ya faru sai ka ji mutane suna rubuta suna cewa malamai aiki ya same ku, kamar an ce malamai su kaɗai suke son shiga aljanna. Wa ya ce maka musulunci kawai malamai yake buƙatar su yi aiki? Nan ne ya kamata mu gyara fahimtar tunaninmu, ba daidai ba ne ba. Na'am, su ne magada annabawa, sun fi kowa rabautar gadan annabi, su ne jagororin musulunci, su ne ulul amri, suna samun daraja da mutunci da girmamawa da mutuntawa da yadda saboda wannan sana'a da suka shiga na isar da saƙon manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaure musu gindi a matsayinsu na manyan mutane. In suna magana ba a so su yi ba a so in suna magana wani baya magana, domin zancen su ko su karanta Qur'ani ne ko su karanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In Qur'ani ne, wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan hadisi ne, Imam Malik ya cewa zamanin manzon Allah ba a daga murya sama da muryar manzon Allah sai mutum ya zama arni. Idan kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, idan mai karanta hadisin manzon Allah na karantawa, kai bai kamata ka tsoma baki ko kuma ka ɗaga muryar ka sama da tasa ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yan uwana, to malamai ne fa aka ce idan yana bayani ran juma'a, nan ma za mu iya gane mahimmancin mumbarinmu cewa muna wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma dole mai kira zuwa ga Allah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Ya za ka yi kana malami har kai sakaci a ce maka kai kana tare da suwa ne, baka tare da suwa ne? Haba bayin Allah, ai an ci amanar ilimi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ina kira ne zuwa ga Allah, ala basiratin ana wa man ittaba'ani. In dai manzon Allah kabi, to dole ka bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce man takallama yawmal juma'ati wal Imamu yakhutubu laysat lahu jum'a, wallazi qala li sahibihi ansit faqad lagha. Duk wanda ya magana ran juma'a, liman na magana yana huduba yana magana, ba shi da ladan sallar juma'a cikakkiya. Kai karambana mai giggiwa, nan gurin ba a so a yi wa'azi, kawai liman ake so a saurarawa. In ka ce bari ka yi masa gyara, kai ma ka yi sabon Allah.
Faqad laga, ai kai laifi. Bayan Allah, saboda haka harkar kira zuwa ga Allah wannan harkar kowa ce. Malami yayi a nasa matakin, irin majalisi ya buɗe Sahihu Muslim ya karanta haddasana wani an wani an wani, ya faɗi mazajen hadisin, ya kawo fiqhun hadisin, ya kawo hukunce hukunce da suke da alaka da hadisin. Wannan dole sai malami, sai wanda ya je makaranta. Wannan sai wanda suka samu gadon annabta da yawa. Al-ulama wasatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhama, fa innama warathu al-ilma, faman akhadha bihi faqad akhadha bi haddin wafirin. Malamai su ne magada annabawa. Annabawa ba su bar gadan azurfa ko zinare ba, sun bar gadan ilimi ne. Wanda ya kwasa ya kwasa da yawa, ya rage gare ka. Gadan annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iya ƙoƙarinka iya kwasarka, ba kamar gadan duniya ba ne ba, iya rabanka iya abin da zaka samu. A'a, iya ƙoƙarinka iya abin da zaka kwasa. Amma kowa a matakinsa mai wa'azi ne, mai wa'azi ne. Mata a gidan biki masu wa'azi ne. Kai a tsakanin yan wanka ɗalibai, kai ma mai wa'azi ne. Ɗan kasuwa a cikin kasuwa mai wa'azi ne. Mai acaɓa tsakanin yan uwansa mai wa'azi ne. Kowa tsakanin inda yake mai wa'azi ne. Za ka yi ko da aya ɗaya, ai dai kowa dai kan ya san aya ɗaya, kowa ya san alhamdulillahi rabbil alamin. Ko da ka ce ku jama'a ku ringa gode ma Allah, saboda Allah ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Allah shine mai rahama, mai rahama. Tunda Allah yana da rahama, jama'a Allah yana da rahama, kowannen ka faɗa. Amma a ce a rayuwarka baka wa'azi, baka wa'azi. Gwargwadon al'ummar da ake mata wa'azi, gwargwadon rayuwarta kenan. Gwargwadon yadda ake mata wa'azi, gwargwadon rayuwarta kenan. Banda wannan, kamar da na faɗa cewa kada ka ɗauka cewa wa'azi kaɗai shine yi wa addinin Allah hidima. Ana buƙatar ka yi hidima wa addinin Allah ta duk inda ka samu, a duk inda ka samu dama, da irin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya maka. In ka kalli sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin zai baka sha'awa. Sai kaga kowa da irin ƙofar da Allah ya buɗe masa, kowa da irin baiwar da Allah ya masa, kowa da irin yadda zai toshe wa musulunci, kowa da irin faɗan da zai tare wa musulunci. Mu ɗauki Khalid ibn Walid. Bai shahara da rawaito hadisin manzon Allah ba, bai shahara da yawan ibada ba, bai shahara da ilimi ba, bai shahara da dukiya ba, amma ya shahara da jihadi da yaƙi da gwagwarmayar kare addinin Allah da yaɗa addinin Allah da irin nasa sala. Har aka kira shi da Saifullahi al-Maslul, takwabin Allah zararre. Bayan Khalid ibn Walid bai rawaito hadisin manzon Allah ko ɗaya ba, ko ɗaya. Hatta hadisin da ke shi Musnad Imam Ahmad da ake magana, ai an bato shi kawai aka yi akan labarin cin damu, amma ba shine rawaitul hadis ba. Na baka aiki. Khalid ibn Walid bai rawaito hadisi ko ɗaya ba, amma sunansa yana nan, ya ba da irin tasa gudunmawar. Wani kuma kaga ya shahara da ilimi, amma fa banda fannin ilimin ba za ka ji shi ya ba da wata gudunmawa a komai ba. Nan ne Allah ya buɗe masa. Abu Huraira ya fi kowa rawaito hadisin manzon Allah. Sab'u min as-sahabi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadisi an al-mukhtar khair mudar Abu Hurairata, Sa'ad, Jabir, Anas, Siddiqatun, kadha Ibn Umar wa ibn Abbas. Abu Huraira saboda hadisi 5,100 wasu abubuwa ya rawaita daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba za ka ji shi a gurin gudunmawar kuɗi ba, ba shi da shi. Ba za ka ji shi a fagen yaƙi ba, ba nan ne Allah subhanahu wata'ala ya buɗe masa ba. Irin na yadda ya ba da gudunmawar kenan. Wani kuma za ka ji shi a harkar kuɗi, amma ba za ka ji shi a harkar ilimi da ma jarinta ba. Duk da cewa ya ɗan rawaci hadisai ‘yan kaɗan irin su Abdurrahman bin Auf, Allah ya masa buɗi, ya masa buɗi, ya yi masa dukiya, amma bai shahara wajen karatu ba. Wani kuma kaga Allah ya haɗa masa da yawa irin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad dai shine mutumin da ya fara sake kibiya ta fita daga jikin bakanta don da sunan jihadi da sunan musulunci tun gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira. Shine wanda manzon Allah yake cewa a yaƙin Uhud, irmi Sa'ad Fidaka abi wa ummi, na fansar mahaifiyata da fansar mahaifina na maka su ya Sa'ad. Ba wanda manzon Allah ya taɓa faɗa wannan in ba Sa'ad ibn Abi Waqqas ba. Shine ko mai kuɗin can ɗazu da muka faɗa yake cewa ya Rasulullahi, ka san ni ina da kuɗi kuma ba ni da ya a lokacin sai guda ɗaya, yaya zan iya sadaka da dukiyata gaba ɗaya? Sai ce a'a. Rabi fa? Ya ce a'a. Ya ce 1/3 ba? Sai ce as-sulusu was-sulusu kathir, wannan mana da yawa. Wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka ji shi a hadisi, ka ji shi kuma a fagen yaƙi, irin su Albara ibn Azib. Gashi mutum wanda yake tsamurmuri, ba shi da jiki, ba shi da garin jiki, amma kuma gashi jarumi. Wani kuma zaka ji shi ko a fagen abu, ato ka ji shi fagen Qur'ani, ka ji shi fagen hadisi, irin su Abdullahi dan Mas'ud. Man sarrahu an yaqra al-Qur'ana ratban kama unzil falyaqra bi qira'ati Ibn Ummi Abd. Kuma a lokaci guda, saboda tsabar yawan hadisansa, har malaman hadisi suna da istilahi, idan dai kaga cikin sahabban manzo Allah ce an Abdullahi aka shiru, shine Abdullahi dan Mas'ud al-Hudhali al-Thaqafi radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka Alhaji, akwai gudunmuwarka. Ba Malam Musa ne kawai aka ce wa addinin Allah hidima ba, shi ya wa'azi ya karantar. Malam da Kolo ya yi wa'azi ya karantar ya ba da fatawa, mu ma ‘ya'yansa ya mana tarbiyya, ya kwaɓe mu, ya yi mana faɗa.
Allah ya ba da lada shi. Allah ya saka da alkhairi.
Malam Umar Dokaji ya gina makaranta, ya yi wa'azi, ya karantar. Malam Abdullahi ya yi je symposium, a yi workshop, a yi seminar, a yi turanci na Allah tsina uwar mai ƙarya. Dr. Abdallah ya karantar, ya yi mana, ya tare mana harkan Islam tsangayu, ya yada. Malam Musa Hussaini ya karanta wani Alkur'ani, mu dawo gurin gangaren shi kuma ya karantar da mu a irin tsarinmu na gida, Malam Mustapha. Sannan babanmu kuma ya riga ya aibe mu, saboda ya gaba abu da zai mana. Kowa da irin gudunmawar da zai bayar. Saboda haka Alhaji, hadda kai. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim? Sai Allah tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dukiya dole ana buƙatar ta cikin harkar da'awa,
Gaskiya ne.
domin rayuwa Allah ya kaddara tana gudana ne akan doran bayan dukiya. Wannan masallacin haduwar mu a cikin su bai yi ba sai da aka kashe kuɗi wajen gina shi, ake kashe kuɗi wajen haskaka shi da ɗaukan ɗawainiyarsa. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman farzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan. Dukiyar ku wadda Allah ya sanya tsayuwar rayuwar akanta ne. Saboda haka Alhaji, akwai gudunmuwarka. In Malam Musa ya ba da nasa gudunmuwar, ya yi wa'azi, ya sauke. In kai kana da dukiyar baka bayar ba, to baka sauke naka gudun ɓangaren ba, baka yi wa addinin Allah hidima ba. Kuma ko ka bayar ka samu sakamako a gurin Allah, ka yi mutunci a idanun mutane, kuma ka ji daɗin da ake ji idan mutum ya cire dukiya ya bayar dan Allah. Kusa akwai irin wani daɗi da ake ji in kai abu dan Allah, ka yi abu daga kai sai Allah, kuma ka yi dan Allah bayan Allah, akwai irin wani daɗi da ake ji. In ko baka bayar ba malam, kana ji kana gani, in ma dai a wahala ne za a rayu, kuma wallahi baka da mutunci a tsakanin idanun mutane. Wa man yaku za fadlin wa yabkhal bi fadlihi ala qaumihi yustaghna anhu wa yudhmami wa man yufa la yudhmam wa man yuhda qalbuhu ila mutma'in albarri la yatajamjami. In ji Zuhair ibn Abi Salma a cikin mu'allaqarsa, ya ce wa man yaku za fadlin, wanda yake da falala, wa yabkhal bi fadlihi, baya ba mutane, yustaghna anhu, za a haƙura, za yustaghna anhu bayan Allah, in ma baya so za a yi, in ma bai yi ba za a yi. Wa yuzmami, ko muna nan muna zaɗansa nawa, muna cewa ba muna cewa waɗannan masu kashe kuɗaɗensu a harkar banza ba. Kaga san dukiya ko ka kashe ko a kashe maka.
Idan ka kashe dan Allah, Allahumma ati munfikan khalafan wa mumsikan. In ma baka kashe ba, sai Allah ya turo wasu ƴan ƙauyawa kawai zo su maka wayo, sai maka ga Alhaji, wallahi garin ba wanda ake magana akan sai kai. Saboda haka mu ne ƴan siyasa ko wasu dabaru da ya kamata tun daga za fara aiki, su ta kwashe maka dukiyarka, kuma ƙarshe ka faɗi tun a firamare a aikin banza, ba ka tsuntsu ba ka gatar. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal. Cikin ku akwai wanda suke rowa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, kanka kake yi wa. Wallahu al-ghani. Allah da yake cewa ka ciyar fa, ba wai dan sai ka ciyar ne zai iya yiwa ba. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu, in ya ga dama sai abin ya kasance. A'a, amma ƙofa ake buɗe maka kai ga wata malam gaina ku buɗe maka ake yi dan ka zo ka me ka samu lada kawai. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kuka ki, Allah sai ya kawo wasu, sai ya kawo wasu, kana ji kana gani. In baka san Allah, a kawo mai san Allah. In Allah ya ga dama kuma lokacin kai kuma ya riga ya ƙwace kuɗin, sai ko ba haka ba? Bayan Allah ba ɗauki izina, kada ce na yi zagi, amma gaskiya ne. Sau da yawa muna ganin wasu mutane ba sa yi wa Allah hidima a lokacin da suke da dama, sai bayan mutum ya yi ritaya, yanzu ba a yi da shi, sai ya naɗo wani ƙatoton carbi ya zo muku masallaci, ku ɗauka cewa zai taimaka, sai ku naɗa shi kwamitin masallaci, cikin kwamitin masallaci ya ta wahalar da ku. Shi bai taimaka ba, kuɗin ya ƙare, sannan bai amfani da experience ba. Ya ta wahalar da ku ba gaira ba dalili, ba naira, ba initiative, kawai sai dai kawai holoko. Saboda haka bayan Allah, ana so musulmai su zamto masu amfani. Idan kowa bai ba da gudunmawar da ya kamata ya bayar ba, to dukan wannan za mu tare mai laifi. Kamar da Abu Dawud ya rawaito a ƙarshen zamani cewa tatada'a alaikumul umamu kama tatada'a al-aklatu ala qas'atiha. Qalu ya rasulullah, amin qillatin yawma idhin nahnu, anahnu yawma idhin min qilla? Qala bal antum yawma idhin kathir walakinnakum gutha ka gutha isail. Holoko ne cewa waɗanda suka zamto ba sa kan hanyar gaskiya za su dinga afka muku ta hanyoyi daban-daban, ko su afka muku ta hanyar wato kafafen yaɗa labarai, amma ko kun riga kun ɓoye naku kuɗin, kun ƙi fitowa. Yanzu don Allah a ce musulmai a Najeriya ba su da talabishin na yara, nawa ne ake yin talabishin ɗin gaba ɗaya? Masu kuɗin Gwamba kaɗai in su ga dama za su yi guda 10. Dan naira miliyan 1 100 kawai zai iya isar ka kame ka yi ranar talabishin a shekara guda, me a ciki? Ko ba haka ba? Ɗabi'ar ɗan adam ko dole in kana hana shi, ka hana shi wani abu, dole ka me ka sama masa gurbi. In za ka hana ‘ya'yanka kallon zi a Flam na kitan ko Arewa 24, ok, na substitute. In ka ce ka kawo musu Sunna TV, Sunna TV wa'azi ne kullum, jiki na buƙatar ɗan nishaɗantarwa, ko ba haka ba? Ko a zama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya takawwaruna bil mau'iza makhafata sa'ama. Manzo Allah na daga mana kafa da wa'azi wani lokaci saboda gudun kada mu kosa. Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, a majalisarsa idan aka ja Alqur'ani aka fassara aka ja hadisi, sai ce Allah ya kawo mana wasu waƙen jahiliya ma dan watsa mana su, mu dan tsara'ib da nukat da fara'id, mu dan tattauna. To shikenan, ya za ku yi? Ba su me ya saka kun yi rowa? Yan jarida masu kuɗi, ranku ya ɓaci ba, ku zuciya man ku yi don Allah, ga hanyar shiga aljanna. Kuɗin da in baka bayar ma ƙarshen ta gada za a yi, ka tara biliyan biliyan biliyan, ya za ka cinye? Wani lokaci ma musiba ne da ya ce da yawa daga cikin hakko kuɗaɗe wasu ba su samun su ta hanyar halal, sai zamto cewa Allah ma yana toshe basira su, ya za su yi su amfani da wani abu. Ai ko kuɗin haramun in ka samu, in dai kana aikin Allah da shi, akalla da ɗan dama dama. Domin musulunci ya halatta mana cewa idan ka saci kuɗi, kaga ba za ka iya maidawa ba, ko kana tsaye asirin ka zai tonu, ko bayan za ka iya maidawa, to ka yi aikin Allah da shi, ka yi istighfari, ba wannan abu. Saboda haka bayan Allah, Allah da ya ba mu labari ko mu yi ko kuma amana.
Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Innal ladhina kafaru, waɗanda sun kai kafirci, yunfiquna amwalahum, ba sa gajiyawa. Sai Allah ya faɗi a sigatul mudari addala al istimrar, liyasuddu an sabilillah, don su kange mutane da kan hakkin hanyar Allah. Fasayunfiqunaha, za su ci gaba da me yi, ba za su gajiya ba, amma sun mai gulabun. In kun yi aiki kaɗan, wallahi sai ku ture su. Aiki kaɗan sai ku yi sai me, sai ku ture su. In na faɗa muku yanda ake ƙoƙarin yaƙar musulunci ta hanyoyi daban-daban, amma ina wani ma bai san ana yi ba. Ya ce addinin na Allah ne. Saboda haka bayan Allah, ana gwada mun lokaci ya yi kusa, kuma ga manyan malamanmu, na tabbata kowa muna buƙatar da ya ce mana wani abu in Allah ya yarda, kuma za su ce din. Saboda haka yan boko, kada ka je ka ɗauka cewa in ka karɓa albashinka kawai ka cinye da kai sai matarka. A'a, ka ware wani abu na addinin Allah. In ma babu kuɗin, basirarka ka yi amfani da ita wajen taimaka sharewa musulmai kuka. Likita ne kai, akwai buƙatar ka yi amfani da basirarka ka gina ma musulmai asibiti. Ba wai mun ce ka bayar dan Allah kyauta ba, a'a, ko na kuɗin ne za ka iya yi wa mutane tsarin da za su zo cikin nutsuwa da rashin ba tare da sun ga tasku ko saba ma dokokin Allah ba, sun samu lafiya, kuma kai ka samu kuɗi. Magina, injiniyoyi, kowa in yayi tsam da ransa, in dai mutum mai basira ne da hankali, zai iya tunanowa a fanninsa me ya kamata a ce ya bawa addinin Allah na gudunmuwa. Amma shi kenan bawan Allah, kai an turo ka duniya ne sai ka ci ka sha. To in haka ne, menene bambancin ka da dabba? Me bambancin ka da dabba? Ya kamata a ce ne bishiyar ƙofar gidanku tafi ka amfani, ka fi ta amfani. Amma a ce bishiyar ƙofar gidanku tafi ka amfani, bishiyar ƙofar gidanku ko ba komai ba tana ba da inuwa, kai ko me kake bayarwa? Dan ka yi aure baka ci gaba ba, dan ka haihu da saura. Muna so me wani tasiri kai. Kana Allahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu, ko ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah na cikin damuwar bawa matuƙar bawan yana cikin damuwar ƴan uwansa. Man yassara mu'min, man nafasa mu'min kurbatan min kurabi dunya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya yaye wa musulmi wani bakin ciki da damuwa, ba wai ɗaiɗaikun mutane ba. Kasan mutane daga zaran an ce a yaye wani damuwa, sai wani ɗauka cewa ka bashi mudun masara. Kamar mutanenmu ne, idan aka ce a yi sadaka, hankali yana tafiya zuwa ga ƙosai da masa, bismillah, ko ƙarago. Kai ka ce akwai wani nasi da ce manzon Allah bai san ƙosai ba, bai san ƙarago ba, bai san masa ba. Saboda haka in aka ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ana nufin zinare ne, ana nufin azurfa ne, ana nufin dala ne, ana buƙatar kuɗi ne. Amma sai ka ba mu ƙosai. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Kada ba wai biyayya wa Allah da kishin addini kawai shine kai sallah ba. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al mala ala hubbihi. Ya ba da dukiyarsa yana so. Dhawil qurba wal yatama wal masakin wasailin. Aka ce wal masakin wasailin, aka ce a bawa miskini, a bawa kuma masu tambaya. Ma'ana duk mutumin da yake mai tambaya ba miskini ba ne ba shi. Haka malamai suka ce duk wanda yake roƙo ba miskini ba ne ba shi, ko da yana da buƙata, in yana roƙo to ba miskini ba ne shi. Allah ce wal masakina wasailina, wanda ya roƙa za a bashi ne kawai dan dai a rabu da shi. Amma miskini, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake laysa al miskinu alladhi tarudduhu al-luqmatu wal luqmatani. Ba miskini shine wanda in ka bashi loma ɗaya ko loma biyu zai koma ba, a'a, ba shi ba ne ba. Wanda yana da buƙata amma ba zai iya tambaya ba. Saboda haka da masu tambaya a ƙofar masallaci, da masu tambaya a cikin masallaci, da masu a harabar masallaci, duk waɗannan ba miskine ba ne ba, maroƙa ne su. In ka ɗebi ƙasa ka watsa musu kayi ne.
Idza ra'aytumul maddahin fahathu ala wujuhihim turab. Ya kamata mu gane cewa roƙo yana jawo talauci ne. Man fataha babal mas'alati fataha Allahu alaihi babal faqri. Wanda ya buɗe ƙofar roƙo, Allah zai buɗe masa ƙofar talauci. Yan uwa na, zan dakata nan gurin. Na san ban faɗi komai ba. Abinda ya kamata in faɗa suna nan da yawa, duk malaman nan sun san wannan zancen. Saboda haka za su tsora daga inda na tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wasu suka ce kaman yanzu aka fara. Malawai kamar yanzu aka fara. Ko za ka ƙara ma awa ɗaya ne? To Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, akwai Malam Umar Garba, Doka Gida Doka Daji, da haka zai zo ya ɗan takaita mana waye Malam Ibrahim Adam Umar Disina a taƙaice. Da haka daga nan za mu miƙa bututun magana zuwa ga mai ta'aliki, malaminmu Fadilatu Sheikh Malam Adam Muhammad Dakoro. Shi kenan, waɗannan su za mu takaita a kansu, sauran jama'a sai su yi haƙuri saboda lokaci, insha Allah. Malam, kasan shi ne.